Inna ka san shashashan Madina wannan ake saye ɗin nan, wannan yake dariyan nan, to haka Baba Dan Audu yake, ba shi da tunani, ba shi da mutunci a siyasa.
Zai fi son shigowar Kwankwaso akan ga ɗan jam'iyyar sa ya samu dama ya zama gwamna.
To ai shi dan jama'iyyar abin kirki da yake wa mutane ne Baba Dan Audu baya ƙauna. Yanzu idan ka ga yadda su ringa magana banza akan wannan mukamin da aka ba Takai, kusan shine fa yake ijanyo rigiman nan, amma ya manta shi an ba shi mukami ya ba yarsa, an ba shi mukami ya ba ɗansa, an ba shi mukami ya sake ba ɗansa, an ba shi mukami ya ba Mariya, an ba shi mukami ya ba Hayu da wa'i shawara. Shikenan dan Barau an ba shi mukami ya ba wannan yake ya cancanta, mai gudun duniya, wannan saƙon zai isa ga kowa da kowa. Mai girma Excellency Takai mutumin kirki ne, mutumin arziki ne, mai amana ne. A gwamnatin Shekarau sai da aka komo da kuɗi wajen miliyan 200 da wani abu, ya ce rana ce. Ka gaya mun mutanen zamani da suke riƙe wannan amana. Shi yasa Barau ya hangi mutumin kirki ne, zai riƙe amanar Bola Tinubu, aka ɗau mukamin aka bashi. Shikenan suka kafa masa ƙahon duka, waye ba zai shawara da kai, an ƙi ai shawara da kai, waye kai hankakan takara a siyasa ka ce sai mun yi shawara da kai?
An yarda da jagorancinsa, mai isa idan za a ba da mukami ba za a ji ta bakin sa ba, tunda shi ma yana da haƙƙi a matsayin
To ai mu ba mu yadda shi ne jagora ba. Jagoran mutanen banza dai, mutanen marasa mutunci a jama'iyya, to Baba Dan Audu shine jagoran su. Amma mutanen arziki, mutanen kirki, masu son ci gaban jihar Kano, masu son ci gaban al'ummar Kano, Barau ne jagoran mu. Kuma har gobe da shi muka yadda, har gobe kuma mutanen Kano suna yin APC saboda Barau Jibrin. Barau alheri ne. Barau ya raba 'ya'yan talakawa da zaman banza. Barau ya raba 'ya'yan talakawa da rashin ilimi. Barau ya raba talakawa da zaman kashe wando. Barau ya nemo wa talakawa aikin yi. Barau ya nemo wa mutanen ƙauye aikin yi, ya nemo wa mutanen birni aikin yi. Barau ya dibanci al'amuran al'umma. Yanzu ni ɗin nan da kake gani na, ai kaga na zo da mota.
To.
Barau ne ibani ita 2025, 2025, ga ta nan sabuwa daral, haka Barau ya bani.
Nawa ce motar?
A'a, wannan kuma wani abu ne sirri.
Ai na ji ta ba ta daɗe da fitowa ba, shekarar ma da muke ciki aka.
A ciki a wannan shekarar ce, amma an gama kuɗi tsugugu take.
Mulamulan kuɗi.
Sosai kuwa.
To.
Mazan kuɗi kuma, ba wai matan kuɗi ba.
Shi sanatan ne turo da ita gaisuwa.
Sanatan ne da kansa yace, "Kwamanda, zo ka ɗauka." Kaga shugaba kenan, mutumin kirki, mutumin arziki, ba shugaban da zai yi alkawari ya zama zancen banza, zancen wofi ba. Shugabanci shi yasa nake son Barau. Duk mutanen da ka ji suna kalubalantakar Barau, to mutanen banza ne, ba mutanen kirki ba ne. Amma inna Barau yake yi, na rantse maka da Allah, kowa ya sani a tarihin arewacin Najeriya ba a taɓa sanata da isa mu dama ike amfani da damarsa wadata al'ummarsa irin mai girma Sanata Barau Jibrin ba. Kuma duk gaggawar asara sai ta jira an samu. Duk inda Baba Dan Audu ikai da tsiyarsa da bakin cikinsa, wallahi ba zai hana Barau i zama gwamna ba. Kuma insha Allahu Barau shine gwamnan Kano, shi talakawan Kano suke so, shi al'ummar Kano suke so. Duk wanda zaka ji ya kalubalanci Barau, to dan koren su Baba Dan Audu ne. Saboda yanzu wannan tim ɗin banzan, tim ɗin yara makafi waɗanda suke da ƙaramar ƙwaƙwalwa, suna ganin cewa kamar mukamin da suka samu don suna samun kayan aiki kusan sun san siyasa ba. Barau ƙwararren ɗan siyasa ne, Barau ɗan santsi ne, Barau training ɗin Abubakar Rimi ne, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, gidanmu ɗaya da shi. Kuma duk ɗan santsi mutumin kirki zai so jiharsa, zai so al'ummarsa, zai kuma so 'yan santsi. Don haka Barau ba ta kansa yake ba, Allah ya rufa masa asiri. Amma mu ɗin nan da muke cikin ruwa, sai ya ce mana kar ku zagi kada tukunna, ku bari tukunna in fito da ku daga ruwan, in ya so sai ku zagi gadan, in ya fito sai mu gama da shi.
To amma gashi kana nuna wasu yatsa kuma akan tafiyar Barau ɗin, wasu ba za su ga kamar ku ɗin kuna ɗaga wa Barau ɗin kara a cikin tarkon da ya ɗana ba?
A'a, shi Barau baya dana tarko, domin mai gaskiya baya dana tarko, makaryaci ne yake dana tarko. Amma mai gaskiya baya yin tarko, kuma mai gaskiya bin sa ake saboda gaskiyar, saboda amanar. Amma munafiki shine yake yin tarko, izo ikama waɗanda ba su da aikin yi, irin waɗannan yaran sababbin 'yan siyasa da Allah ya ba mukami, suka zo wasu za su yaƙi Barau. Ai ba a yaƙan mutumin da Allah ya rufa asiri.
Babu baƙin ciki a duniya ka ringa hasada. Hasadan nan fa aikin alkhairi take ci. Kuma shi sharaɗin aike ne. Idan ka aike shi ya rasa wajen da zai sauka, wallahi sai ya komo kanka. To duk irin waɗannan yaran da suka kafa wannan tim ɗin don su yaƙi Barau, da su kansu ubangidansu, da yadda Allah subhanahu wata'ala sai Allah ya yaƙe su. Kuma in Allah ya so da wannan haɗin kan da suke da shi, da yadda Allah subhanahu wata'ala sai Allah ya tarwatsa su, sai Allah ya rusa su. Waɗannan yaran kuma Allah ya ganar da su gaskiya, su gane cewa watan kayan aikinsa ake so ba wani abu ba. Wajen rashin kunya irin ta waɗannan yaran, wai har sun fara fitowa suna maganganun banza akan siyasa. Wacce aka yi yaran, wacce kuma suka koyi siyasar? Alhaji, dukkansu babu wanda in shekara 15 ina yin siyasa. Wasu sun zama shekara 5 ne, wasu kuma shekara 6. Amma mu za ga tun 1978 nake siyasa.
To dan sun fito sun faɗi albarkacin bakin su kuma sai ya zama laifi, ko sun tsage gaskiya ko mai ɗaci?
Ai zancen banza ne. Su har sun isa ma su ce suna son gwamnan Kano, banda ma lalacewa waɗannan yara a ce wai su ne gwamnan Kano. Yan takifan yara ne fa, arrogance in yara ne marasa kunya, marasa mutunci. Za su haɗa kansu da mai mutunci? Ai Kano mai mutunci yake gwamna, mai karamci yake gwamna, mai tausayi yake yin gwamna. Ba kuma ake zuwa a sai gwamna da kuɗi ba. A tarihin gwamnan Kano ba a taɓa sayansa da kuɗi ba. Amma wannan da yake shugaban munafukai ne, ra'asal munafiquna, yau gashi ya zo ya ziga waɗannan yaran sun mai da kansu kamar wasu 'yan siyasar kirki. To ga mu ga ku, talakawa sun san abin da suke, 'yan kasuwa suna goyon bayan Barau, malamai suna goyon bayan Barau, talakawa suna goyon bayan Barau. Ni kaina da Arewa Media Group muna goyon bayan Barau, sarakuna suna goyon bayan Barau. Duk mutumin arziki a Kano, mutumin kirki wannan ya haifi ɗa ne, wallahi tallahi ina goyon bayan Barau, amma ba zai goyi da bayan Baba Dan Audu ba saboda rashin mutunci irin na Baba Dan Audu.
Amma misali ba za a ce kamar duk irin wannan ƙalubale da kake a cikin jam'iyyar APC ga wasu ba, misali ba za ka ba a wato ba za ka yi shakku a ce kamar Sanata Barau ne yake ingiza mai kan turuwa ba misali?
Sai kowa iga zabuwa da zanenta iganta. Ni fa ka sani ubana dan NEPU ne, ni kuma dan PRP ne, sannan kuma gani dan santsi. Mai girma Allah ya ji kansa Abubakar Rimi shine mai gidana a siyasa. To kuma ka zo ka ce wani ina ziga ni, ai bai san ba a san siyasar komanda ba. To ni lokacin da na ringa gaggaya Kwankwaso magana akan Gandujan, waye kuma yake koya min? Ai ba wannan dan siyasa ba ne ne, ni ba yaran dan siyasa ba ne, ba ni da mai gida a siyasa, ba wannan isa ya tankwasa ni, ba wannan isa kuma.
Kashin kaji misali.
Ai duk mai gaskiya mai hankali ba hankakan takara ba ya san babu abin bi idan ba Barau ba a jihar Kano. Mutumin da ike ya yadda biliyoyin kuɗi yake kashewa akan ilimin 'ya'yan talakawa, biliyoyin kuɗi yake kashewa akan ruwan shan su, biliyoyin kuɗi yake kashewa akan watan ba yara sana'a, biliyoyin kuɗi yake kashewa, baya son zaman banza. Barau kuma baya son 'yan daba, Barau baya son 'yan jagaliya. So ike 'ya'yan mutane su zama 'ya'ya, su zama mutane waɗanda suke jin tausayin iyayensu, suna jin kuma tausayin danginsu, suna jin tausayin al'ummar jihar Kano. Amma waɗannan gwamnatin, in ka duba gwamnatin wofi, irin gwamnatin Kwankwasiya da take ɗaura 'yan daba gindi, ta ɗaurewa ɓarayi gindi, suka ringa fasa kantunan mutane suna sata. Ka duba abin da mai gidansu ya ce a filin Idi, ca ice ko an yi hawa kaza sai an rushe, ana hawa kaza ba kwamishinoni, babu 'yan majalisar.